Wasu rahotanni da muke samu yanzu-yanzu daga jihar Jigawa na cewa ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyya mai mulki, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ci zaɓe a jihar Jigawa. Bayan komawa daga hutun da aka ɗauka, hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta wato INEC ta karɓi sakamakon zaɓe daga jihar Jigawa, abin da ya nuna cewa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyya mai mulki wato jam'iyyar APC shi ne ya lashe zaɓen da aka gudanar na zaɓen shugaban ƙasa a jihar Jigawa. Ga dai yadda alƙaluman suka nuna: jam'iyyar APC wato jam'iyyar Bola Ahmed Tinubu ta sami ƙuri'u 421,390, sai kuma jam'iyyar Labour Party inda ta samu ƙuri'u 10,889, sai kuma jam'iyyar NNPP inda ta samu ƙuri'u 9,800,234, sai kuma jam'iyyar PDP inda ta samu ƙuri'u 386,587. Muna roƙon afuwa, za mu maimaita ƙuri'un jam'iyyar NNPP inda ta samu ƙuri'u 98,234. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaɓar mana shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, amin summa amin.